Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin halin da ake ciki dai a yanzu a can babban birnin ƙasar ta Benin, wato Cotonou. Bayan dai da sojoji suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, kuma dai cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin ba su samu nasara ba sakamakon rarrabuwar kawuna da aka samu, da kuma irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya da tura dakarun sojoji daga ƙasar ta Najeriya da kuma dakarun sojoji da aka sake tura daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wanda su ne dai suka ƙara taimakawa wurin daƙile yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ɗin da aka yi shirin aiwatarwa a cikin ƙasar ta Benin ɗin. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai yaba sosai tare kuma da jinjina akan cewa suna nan akan bakansu domin kare dimokuraɗiyya a yankin yammacin Afirka. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, da farko da ya yitar da Allah wadai, amma kuma daga bisani, bayan da aka tabbatar da cewa an daƙile yunkurin juyin mulkin, ya fito ya nuna farin cikinsa da kuma jin daɗi. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma halin da ƙasar ta Benin ke ciki a yanzu haka, duk da dai abubuwa da dama sun lafa kamar a wasu rahotanni da muke samu can kai tsaye. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin yadda ƙasar ta Najeriya ta taimaka wa ƙasar ta Benin domin daƙile yunkurin juyin mulkin da aka yi niyyar aiwatarwa. Ta dai tabbata dai an yi juyin mulkin, amma kuma juyin mulkin bai samu kammaluwa ba, yayin da dai sojojin da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ba su gama samun haɗin kai ba, yayin da dai Najeriya ta tura da dakarun sojoji wanda suka ci gaba da harbin wasu sojoji, inda aka ƙona wasu motoci masu silke, da kuma yadda wasu sojojin ƙasar ta Benin waɗanda suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon ɗin, wasu su dai suka samu nasarar tserewa a cikin motocin yaƙi na silke, a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ta tura da dakarun sojojin samanta, inda kuma dakarun sojojin saman an riga da an ba su umarni, inda nan take dai suka fara harbi akan wa'annan dakarun sojojin da motocin silke. Wanda dai a halin da ake ciki dai shugaban da ya kisa yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, wato Lieutenant Colonel Pascal Tigri, ya samu nasarar tserewa, ba iram da shi ba, kuma kazalika ba kashe shi ba a rahotannin da muke samu, amma kuma an kashe wasu jami'an tsaro da suka yunkurin kifar da gwamnatin tare kuma da kama wasu tarin sojoji. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana irin rawan da shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya taka wajen daƙile yunkurin juyin mulkin da aka yi a ranar Ladi a jamhuriyar Benin. Wata sanarwa ta fito daga mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Bayo Onanuga, ta ce shugaba Tinubu ya tura sojojin sama da na ƙasa zuwa Benin bisa buƙatar da gwamnatin ƙasar ta gabatar. Wato dai a daidai lokacin da Patrice Talon ya tabbatar da cewa ya riga da ya shiga tsaka mai wuya, kuma ya ga babu wanda zai iya taimakon sa face shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Nan take ya ɗaga waya ya kira shugaban ƙasar Faransa tare da kiran shugaban ƙasar Najeriya, inda tuni da shugaban ƙasar Najeriya ya tashi tarin jiragen yaƙi, sojojin sama da na ƙasa suka ɗira a cikin ƙasar ta Benin, wanda da taimakon su ne da aka samu nasarar daƙile yunkurin kifar da gwamnatin. Sai dai da rana ministan harkokin cikin gida na jamhuriyar Benin, Alassane Sa'idu, ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya sanar da cewa yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi bai yi nasara ba. Hakanan bayan shafe yini ba tare da an ji ɗuriyar shugaban ƙasar ba, daga baya Patrice Talon ya bayyana a kafar talabijin ƙasar, inda ya yi wa al'ummar ƙasar jawabi tare da bayyana cewa an daƙile yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi a ƙasar tasa ta jamhuriyar Benin. Ya ce yanzu an shawo kan lamarin baki ɗaya bayan yunkurin da masu juyin mulki suka yi tun da farko. Ya zuwa yammaci mazauna da ke cikin garin Kwatano, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Benin, kamar yadda suka bayyana mana a rahoton da muka samu, sun ce cewa tabbas an ji karan harbe-harbe da kuma abubuwan fashewa. Rahotanni sun ce ana kyautata zaton cewa fashewar ta samo asali ne daga wasu harare ta sama da zagwagwaran sojojin ƙasar ta Najeriya suka kai. A taƙaice dai sojojin Najeriya ne suka taka muhimmiyar rawa gurin daƙile yunkurin juyin mulkin da aka yi nan kisa wa Patrice Talon. Ba don sojojin Najeriya ba, da yanzu wani zancen ake na daban. Daga bisani ne dai fadar gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar inda take tabbatar da amfani da jiragenta yankin wajen daƙile yunkurin juyin mulkin. Sanarwar ta ce a bisa wasu bukatu guda biyu da gwamnatin Benin ta gabatar, shugaba Tinubu ya umarci jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da su shiga ƙasar su karɓe sararin samaniyar da niyyar taimakawa wajen fafatakar masu yunkurin juyin mulki daga gidan talabijin na ƙasa da kuma wani sansanin sojoji inda suka sake haɗuwa.
Wato a taƙaice dai, sojojin da aka tura su ne suka taimaka gurin koran sojoji da kuma kawo ƙarshen su a gidan talabijin da kuma sansanin da suka taru domin daƙile kifar da gwamnatin Patrice Talon. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin Jamhuriyar Benin ta hannun ma'aikatar harkokin wajenta ta buƙaci taimakon jiragen sama na Najeriya cikin gaggawa bisa la'akari da muhimmancin lamarin da kuma kiyaye tsarin mulki da kare cibiyoyin ƙasa da kuma tabbatar da tsaron jama'a a cikin ƙasar ta Benin. A buƙata ta biyu kuma, mahukuntan Jamhuriyar Benin sun buƙaci yin amfani da kayan aikin rundunar sojojin sama ta Najeriya wajen tattara bayanai da kai ɗaukin gaggawa bisa jagorancin hukumomin Benin, kamar yadda Onanuga ya bayyana akan cewa sun shiga ƙasar ta Benin ne a bisa umarni da gwamnatin ƙasar ta bayar, inda shugaban ƙasar ne ya buƙaci yana neman ɗauki. Wanda dai a daidai wannan gaba dai masu sharhi suke ganin cewa tabbas sojojin da suka kisa juyin mulkin tabbas su yi kuskure, maimakon su fara katse sadarwar fadar shugaban ƙasa kafin su afka, amma kuma suka yi gangancin afkawa tare kuma da saurin sanarwa akan cewa sun haɓar da gwamnatin. Sanarwa ta ƙara da cewa sojoji sun hanzarta, inda ya bayyana akan cewa sojoji sun hanzarta wajen mayar da martani kan buƙatar gwamnatin Benin da ta miƙa ta ceto dimokuraɗiyya da ta shekara 50 da ta shekara 35 a cikin ƙasar. Ya ce a yau sojojin Najeriya sun tsaya tsayin daka a matsayin masu kare tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar ta Jamhuriyar Benin bisa gayyatar gwamnati. Sojojinmu sun yi aiki a ƙarƙashin yarjejeniyar ECOWAS kan tsarin dimokuraɗiyya da kyakkyawan shugabanci, sun taimaka wajen daidaita makwabciyar ƙasa, kuma sun sanya mu alfahari da jajircewarsu na ci gaba da tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya tun daga shekara ta 1999. Babban hafshin sojin Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya ce an biya wa ƙasar ta Benin duk buƙatun da ta gabatar wa ƙasar ta Najeriya, inda yanzu haka aka tura dakarun ƙasa na Najeriya zuwa cikin ƙasar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro saboda gudun ko ta kwana. A yanzu haka dai a halin da ake ciki dai an ƙara tura wasu tarin dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya zuwa cikin ƙasar ta Benin a yau wayewar yau Litinin, kamar yadda Janar Olufemi Oluyede, babban hafshin sojojin Najeriya, ya bayyana. Ya ce namu shine mu aiwatar da umarnin babban kwamandan askarawa, wato Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda Oluyede ya bayyana akan cewa su kawai aikinsu shine su cika bukatu da shugaban ƙasar ta Najeriya ya miƙa. An ɗauki wasu sa'o'i kaɗan kafin dakarun gwamnati tare da taimakon sojojin Najeriya su ƙwace tare da fatattakar masu yunkurin juyin mulkin daga gidan talabijin ɗin, tare da kashe wasu jami'ai da kuma kama wasu jami'an sojoji. Rahotanni daga Benin na nuna cewa an kama sojoji da dama bayan yunkurin juyin mulkin, wanda suka hada da waɗanda ake zargi su ne jagororin da suka shirya kisa kifar da gwamnatin Patrice Talon. Bayanai sun ce an kama sojoji 13 manya, waɗanda akasarinsu ke da hannu dumu-dumu wajen kutsawa gidan talabijin ɗin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, ciki har da wani soja da aka kora a baya. Jamhuriyar Benin na fama da rikita-rikitar siyasa gabanin zaɓukan da za a yi a watan Afrilun shekara mai zuwa, inda aka haramta wasu 'yan adawa tsayawa takara tare kuma da ɗaure wasu daga cikinsu. Shugaba Talon da yana nuna cewa zai sauka daga mulki, kuma ya riga ya sanar da wanda yake son ya gaje shi. Wato dai shugaba Talon ya bayyana akan cewa ya amince zai mika mulki, amma kuma ya kira sunan wanda yake tunanin cewa shine dai zai iya gajensa. Yunkurin juyin mulkin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Umaru Sissoco Embalo a can ƙasar ta Guinea Bissau, wanda dai a yanzu haka dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin ta riga ta koma kan turbar dimokuraɗiyya, inda sojoji suka gaza samun nasarar kifar da gwamnatin fararen hula a cikin ƙasar. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin, wato Patrice Talon, ya nuna godiya da kuma jinjina ga irin taimako da ƙasar ta Najeriya ta yi masa ƙarƙashin jagorancin shugaban askarawan sojojin ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A cikin jawaban da Patrice Talon ya bayyana, kamar da Patrice Talon ya ce ƙasar mu ta fuskanci tashin hankali. Ya ce bayan shafa sau'i ba tare da an ji ɗuriyarsa ba, shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya bayyana kafar talabijin inda yawa al'ummar ƙasar jawabi tare da bayyana cewa an daƙile yunkurin juyin mulki da wasu sojoji suka yi a ƙasar. Ya ce yanzu an shawo kan lamarin baki ɗaya bayan yunkurin da masu juyin mulki suka yi tun da farko. Ya ce ina son na yaba wa jajircewa da sojojinmu da jagororin suka nuna, waɗanda suka Ci gaba da zama masu biyayya ga ƙasa, kamar yadda Patrice Talon, wanda ya bayyana a kafar talabijin ba tare da alamar tashin hankali ba, ya ce, "Gaba ɗayanmu mun tsaya tsayin daka, mun sake karɓo yankunanmu, sannan mun kakkaɓe wuraren da masu cin amana suka ja daga. Wannan jajircewa ta ba mu damar yin galaba gurin tabbatar da cewa sai mun kare demokaradiyya a cikin ƙasa." Gwamnati ta ce ta daƙile yunƙurin juyin mulki da wasu sojoji suka yi so su yi. Ya zuwa yammacin an ji ƙaran harbe-harbe da fashewar wasu abubuwa a Kwatano, babban birnin ƙasar. Gabanin fashe-fashen, bayanai sun nuna wasu jiragen guda uku sun shiga Benin daga Najeriya mai makwabtaka. Tuni jiragen suka koma Najeriya, inda biyu suka sauka a birnin Lagos, yayin da ɗaya daga ciki ya nufi jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar ta Najeriya. Da ranar, ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Benin ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar domin sanar da cewa yunkurin juyin mulkin da wasu sojojin ƙasar suka kisa hakan su bai cima ruwa ba, inda da aka samu nasarar kwato ƙasar. In ba kuma ta da safiyar Ladi 7 ga watan Disamban shekara ta 2025 ne dai wasu tsirarun sojoji suka yi yunƙurin ƙwace mulki domin tayar da fitina a ƙasa da kuma ma'aikatu, a cewar ministan ƙasar Alassane Sa'idu. Ganin wannan lamari, sai rundunar sojin Benin, kamar yadda suka sha rantsuwa, suka ci gaba da marawa ƙasar su ta Benin baya. Matakin da suka ɗauka ya ba su damar shawo kan lamarin, kuma sun daƙile yunƙurin kifar da gwamnatin da aka yi niyan yi.